Daga ina aka zo nan ne?
Ni daga Sokoto.
Daga Sokoto aka zo ko?
Aka zo nan ba.
To, aka zo nan ana yi mana wasa.
Muna taɓawa.
Mun ko ji daɗi ƙwarai da gaske, mun ji ka mun ganka.
To, madalla.
To, abin da zan fara tambayan ka yanzu.
To, ranka ya daɗe.
Nan dai ba mu fara sanin ka ba sai da Shago.
Nan garin.
Mu da yake mutanen wajen nan.
Duk duniya he.
Duk duniya kam. Fayafayanka na waƙe-waƙe duk akan Shago muka ɗauke ka. Shi kakan yi wani kiɗa ko daban ban da kiɗin dambe na Shago?
Nikan ɗan taɓa shi can gida in lokaci ya yi ana nome-nome, ana gayukan kaka, nikan yi kiɗin noma in mun ka koma gida zama. Amma in an ka gama lokacin nome-nome, in ni fito ƙauye, a ba ni da wani abu sai kiɗin dambe. Shago kawai nika wa kiɗi.
Shi kaɗai?
I.
A, shi kaɗai kake ma
Shi ɗai nika wa kiɗi, na daɗe ina mai kiɗi shi ɗai. Ba da kowa ba, ba ni wa kowa kiɗi, shi nika wa. Wanda duk yabban wani abu dai, shi dai saboda kiɗin Shago yabban. Kuma in yi mai godiya ciki.
Wato To, na ji.
In gode mashi.
Wato kana so kenan ka faɗa mani tun da ka soma kiɗinka na dambe, saboda Shago ka soma?
Saboda shi ni hwara, amma shi dai ina mai kiɗi, amma saboda Ango Ɗan Giye ni hwara, to sai ni bar Ango Ɗan Giye, ni tsaya dai ga Shagon, ni bar kowa da kowa, kiɗin kowa ni bari, ni tsaya nan dai inda kiɗin Shagon.
To don me ka tsaya a Shago kurum? Kana da wani dangantaka ne da shi koko shi ya fi yi maka kyauta ne?
Oh, to ba kyauta himin ba, saboda in mun kai zagaye da shi ko ina mun ka kwan cikin duniya, in an ka kira mu dambe, in mun ka tahi, ban yi tamanin in ji kumya ba kowane gari. In na iske mutum 10, duk waɗanda ka jiran shi, duk ko guda bai hita, duk kashewa ya kai. Gobe sai a ce muna kuma mu tahi wani gari, kuma mu zo mu iske wasu sun shirya, sun yi daɗe suna biɗan mu, sai ga mu mun sauka, mu ba mu biɗar su. Ba mu neman su ga malamai, ba mu neman su ga aljani, ba mu neman su ga boka. Sai mu zo mu sauka, sai kaga Allah ya taimake mu, duk ya ga bayan su. Kuma mu tashi a ɗauke mu a yi wani gari da mu. Shi a dalilin ni tsaya dai gare shi, saboda na riƙe yaggiya mai ƙarfi, saboda babu garin da ni kunya in gashi.
Wato kana so ka gaya mani saboda gwanintansa kenan wajen dambe shi yasa ka tsaya masa?
Eh, gwaninta ta yi annan. Babu wani, ban san wani gwani ba sai shi.
Wato ba ka so idan ka kama mutum kana yi masa kiɗa ko yana maka kyauta.
Ko yana min kyauta.
saboda Kyautansa.
To in an ka buge shi, ya faɗi.
Na'am.
Ka san dai na ji kumya.
Oh.
Kwattaho da yuƙa ta ɗaɗaɗɗa ta yana tafe yana ɗaɗin yuƙa. Yana tafe yana ɗaɗin yuƙa. To sai ga akuya an ce mai, "Malam mai yuƙa, taho yanke mana akuyan nan."
Na'am.
To ka taho da yuƙa ga ta gaza yanke akuya. Shi an ji kunya ko ba jiya ba?
Baka da wuƙa kenan.
To haka ɗan dambe ka taho kana ɗaɗi ne, kana ɗaɗi ne, kana gyara ne, kana hausai, kana wasa shi. Ka taho fage.
Na'am.
An buge shi ya faɗi. Shi ai ka san mutum ya ji kunya.
Ba sauran washi.
To shi abban samu ba ga Shago. Ran da nike ina tare da shi. Ran da nike ina tare da shi, ni ko wanda ya rama bugu ne ban samu ba.
Na'am.
Wanda ya bugi Shago kuma ya buga, ya buga, an ka rama bugu ne, ba kuma faɗi ba.
Na'am.
To shi abban samu ba.
To yanzu ina Shago yake?
Shi Shago shina nan yanzu lambar Bakura nan kwanan nan ta gonar Sardauna.
Na'am.
Shina nan ni baro shi.
Me yake yi?
Yanzu abin da ya kai, to yana dai kiwon shanu, shina da shanu irin nashi.
Na'am.
Suna ya kawo su ga haki nan bakin NATO.
Na'am.
To kuma hillani na taruwa, wanda ya tashi sai da dabba ta yi da rai, ya saye, shi ko shi kai mahara ya sayar.
Na'am.
Kuma in an ka samu dabba ta sayar zuwa, kuma an ka kai mai dillanci, kuma dillalin shanu ne.
Amma baya noma.
Ba, yana noma.
Yana noma.
Da gaske babu shekarar da bai damen dawa 200, babu shekarar da bai damen gero 200, babu shekarar da bai auduga ta fan 100 ko yaushe.
Na'am.
Babu shekarar da bai buhu 100 na shinkafa.
To amma yanzu yakan yi maka kyauta duk da haka ko?
Ni min ruwana da shi, duniya ne ka biya in samu can ga duniya.
A'a.
Shi yana nashi waje ina nan. Sai in dambe ya gama mu koko in kira ya gama mu, in kire shi in ce mai to ga garin da aka kira mu. In mun ka komo shi garin su in yi garin mu. Shi dan dambe na, ni kiɗi ni iya, shi ni gada ga ubana.
Ashe yanzu Baya ji kana tuna da kana yi masa waƙoƙi?
Sai dai in na zo, tilas ta kama, abin da duk nika so gare shi, sai in sa hannuna in ɗauka, ko ya yadda ko bai yadda ba sai in tahiya ta.
Yo, abin da nake so in ji kenan, ka ce ba ruwanka.
Ko ya yadda ko bai yadda ba, ko ba shi nan ni tahi gida ne ko shi na unguwa. Abin da ni gani ina so gida nai, sai in ce a ɗauko min abinci, a ɗauko min in aza mai rana mu tahiya mu. Babu mai hana duk gari.
Na'am. To mu muna ji duk cikin waɗanda kake wa waƙa, ba mu taɓa jin wanda ka wasa irin Shago ba.
E, to uwar waƙoƙi ta.
Na'am.
Duk waƙe-waƙen da ka sa ana na duniya, wagga ita uwarsu. Kayan a fara jin waƙar kowa duniya, in ba wa'azin Allah ne ba, ta gaba gare ta.
Na'am.
Kwattashi ya ji ta kuma har bisa yanzu. Da baya kwacira waƙa, da baya waƙa ta ta haihe ta, ni waƙa ta ita uwar waƙoƙin duk duniya.
Na'am, musamman kuma ta Shago.
Ta Shago.
Kai wa Shago.
In dai ba wa'azu ka kai ba, ba tamsiri ba. Kahin ka fara jin waƙar kowa duniya ta kashe ka fara ji.
To ai saboda haka bai kamata mu ƙare wannan hira ba mu ji ka ka taɓa Shagon naka ba. Ni ina so in ji shi da irin washin nan da kai masa.
To in baicin da ka sani. Da na rufe waƙar ga har gaba, amma tun da ka sani, kai yara ku kiɗa mu ji, ku ɗan taɓa shi mu ji. Sannu ge na Buhari da Abduga da Goro, goge mai kashe maulo, itatuwa abincin giwa. Kai. Sannu ge. Sannu ge bara labo hana noma itatuwa abincin giwa, baba kila gwan giwa mai jice da aji shi dai. Wanda da ko Allah ga ana raga saura ɗan Abdu mai hagun mai dama na ɗan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai. Yan maza ku ji kiɗin kututuru na bakura duna mahaukaci na yamma gari ni. Rigima aradu mai ɗima kurma mutuwa ina ruwanki da tsoho ka tula fira gidan ɗan gangu. Samji ina hakin da karamuno burin zumi abin zuba shara lafira a kai ma ke gawa. Yaro gabara ka ga sababi na kada aradu ta fari mahalla baka san halin kanan ajali ba. Sanu daɗi ba shida mutuwa ke daɗi kina kashe bayi.
Inda
Da wani kiri ya ji kwal, da ya ji ya ga gaba ne. A gaida duna. Yan maza ƙwace ba shi bauduwa bai kwanto. An bara ya koya abina. Wani mai ɗa guda ya
kama abina.
Wani mai ɗan kane koya abina.
ya Kama abina.
Walle in kun
kiyana halaka so.
A gaida duna. Balere ba guda.
Da guda ba.
Suna kanai da wa kanai da aboki. To
kuma kanai da da kanai da uba.
A gaida duna.
To, lallai Ɗan Anace Shago ya wasu. Watakila ma ba a yi da yawa ba, ai sai ina ji kamar ni ne Shagon, kamar tashin kuwata.
Ranka ya daɗe.
Wane mutum? To, a cikin waƙoƙin da ka yi, ka yi amfani da waɗansu kalmomi waɗanda ba duka mutane za su gane ba, misali, musamman mutanenmu na nan.
To.
Waɗanda watakila ni na sani.
To,
amma me kake nufi da kututturu?
Abin da aka kututturu na bakura. Shi dai kututturu na babu wanda mun ka samu ya kiɗe shi.
To.
To ya yi tsayi ne wuri guda.
Na'am.
Ba mu samu wanda ya kiɗe shi ba har bisa yau. Shi adalin ce Kututturu na Bakura.
Eh, wato ita kalman kanta, wato kana nufi abin da mu nan muke kira kututture kenan.
Eh, to shi kowa ya karo da shi sai ya ja da baya, amma shi yana nan wuri kuma ya faɗi ya ji ciwo.
Kowa ya zo ya karo da shi sai ya ja da baya. Ko in ya ƙetare ya faɗi a gaba.
Allah shi baka wannan.
Lallai kututturu.
To shi adalin ce mai Kututturu.
To.
Eh.
Wato inda lahira ana dambe fa?
Inda lahira ana aza dambe ce da wanda kiri ya ji kwalga gaba nai. Can lahira ai ka sai in an buge shi rama za yi.
Wane mutum? Wane mutum? To amma a lahira in an buge shi da ba fa zai rama ba.
Anya.
Shi walla kirin nan ka san shi dai?
Ban yi tamanin ana bugu na shi salama ba.
Wato
Ba ta can yaro fa ne, ran kai daɗe.
Tsaya, komin bacinsa. Shi fa wala kiri da kake jin labarin sannan, wato in ka ɗauki ruwan duniya ka ɗiga a kansa, ɗigo ka zuba kogin duniya duka a kansa, ɗigo ɗaya ba zai faɗo ba saboda girmansa kurum.
Girma ne.
Shi wala kiri.
To lalle kam.
Yaya za su yi da Shago kenan?
To Allah shi baka wani. To ni dai ranka ya daɗe ban san ana bugu na shi rasa rama ba. To sai ko an bugai.
To.
Lahira ba?
To ai to a dalili ai kai da kanka ya gaya maka menene naka na wannan fafarniya?
Ko mari na sai an malai. Ranka ya daɗe.
Lahira dai ba a dambe kace.
Ba a yi can.
Dan me ba a yi?
To ba a aza, to ranka ya daɗe, can babu ikon kowa sai ikon Allah. Ko nan ko duniya.
To wala kirin naka da kake faɗi ai ikon Allah ne.
To in ya taso ba ka sa ana tsoro ne ba?
Eh.
To mu kam Inda duniya zai zo tsoro ne aka yi, amma ana samun masu tsaya mai.
Inda duniya zai zo. Kamar shagonka.
In duniya ya hito zai kashe wani, sai an kashe haki sannan a kashe wani.
Haka fa.
To ba a gani na iko Allah sai kallo.
To lallai yau na ji ma'anan da wala kiri ya ji kul. Ya ji kul ne ko ya ji kwal?
Da ji kwal ga gaba nai.
Naushin ne zai ji kwal.
Tef.
Na'am. To yanzu dai mun ji kaɗan daga cikin waƙoƙin da kai wa Shago. Wato da za mu ce mu ka yi waƙan Shago nan har ma tashi daga nan ba ka ƙare ba. Saboda haka mu bar Shago haka nan tun da shi ke shi ma yanzu baya dambe. Kar a sa shi ya koma.
Sarki ya hana.
A sarki ya hana shi.
A wani kuma ban san garin da ya dambe, tun da inda duk garin da duk yadda ya dambe ni na san ban koma sai kudu sai in yi gaba.
Na'am.
Babu ko inda aka yi tsere ma sarki. Tsoron sarki ni kai tun daga da mun kai da shi ya ce kar in koma bari shi dambe har abada.
Haka fa.
To bai ko koma ba.
To yanzu a cikin waɗanda suke dambe yanzu, waɗanda kake ma kiɗa saboda suna dambe.
Yanzu?
Eh.
To Akwai mutane da ɗan dama dama.
Wane ne kuma? Eh, kamar waɗanda kai ma waƙoƙi a cikin makon nan da ya wuce, a cikin waɗanda muka ɗauka.
Cikin makon ga?
Eh.
To nawa ɗan Dunawa, nawa ɗan Kore, nawa.
Yawa, ina son na ɗan Kore.
Na ɗan Kore.
Eh, na ɗan Kore.
To.
Na ɗan Dunawa wannan mun ji.
To an ji shi ko?
Eh.
To ɗan Kore.
Eh.
To.
To yanzu ɗan Kore za a taɓa mana.
Yanzu kana son ka ji ɗan Kore?
Eh.
To ku ɗan buga musu kai jama'a, ku ɗan lallaba. Ya Allah, buza ni buɗaɗɗen waƙa. Ya musulmi, lafi ni buɗaɗɗen waƙa. Kuma ya ramawa diza ni buɗaɗɗen waƙa. Kai taushe ta nusa nu shafa man fata. To kun ta ni saboda
kiɗi an kasa ne ba don noma ba.
Kun san saboda
kiɗi an kasa ne ba don noma ba.
Kaga in mutum dai ya bani na biya na gaishe shi. Har kuma in baban bana biya na gaishe shi. Amma fa wanda ban ci abina ba ba ni
ce mai na gode.
Allah mai Alika wal ko wajen
Baki.
Wallahi babu gu.
Na kasa ba kokowa ta kashe shi.
Duk wanda ya bugi Ado cikin mutane ya faɗi.
To, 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 madalla, madalla.
Kada dai Allah shi wa uwaye na rahama. Kuma na yi roƙo ga wahidin sarki Allah ya wahidin mai sai kasuwa na
Cikin talaka.
To, madalla, mun ji waƙan ɗaya daga cikin gwaninka, wato banda wanda muka sani. Ai Ado ne na ji ka ce sunansa ko?
Ado Ɗan Kore.
Ado Ɗan Kore.
Eh, yana Kano.
Wato Ɗan Kore wannan laƙabi ne.
Eh.
Ba Kano ne?
Eh, ba Kano ne, amma mutumin Gumel ne.
To.
Eh, amma dai shi a nan yanzu zama ne Kano.
To, amma na ji cikin waƙoƙinka ka yi addu'a Allah ya sa mu aljihun Shehu.
Allah ya sa mu aljihun Shehu. Kuma in Shehu za shi ɗiban nan tawarin. To ina nan gehe da ni za a izawa. Baki baki a iza da ni, kamar kai a iza da ni sai ka ga mun hwaɗa ɗiba hwarin, ɗiba hwarin da Shehu Usmanu za shi. Da mu za shi ta. Ban tsaya da baya.
To, ina nan gaba. Kana gehe.
A ina nan gaba, dan can inda za a faɗawa can.
Ma ka yi magana biyu.
Allah shi baka.
Kana gehe kuma kana gaba.
Ina can gaba.
To.
To, abin ga ɗiban gada za shi haka hwari.
Na'am.
An sai ya cika gaba ne ya ɗiba aji uku.
Na'am.
To da ni za a ɗiban nan ta hwari. Mun roƙi sarkin da ya yi mu ya samu cikin ɗiban hwari.
Wannan roƙo kenan. To amma ba mu shiga cikin yabon gwanintan Ado ƙwarai da gaske ba, sai na ga lokacin zai ƙure. To a ciki ai na ji har kana masa wani irin kore ne zan kira sa kushi ko menene, wai wanda ya kashe shi kuma shi Allah ya masa menene?
Wanda ya buge shi ya waɗi. To raina bai daɗi ba.
A?
Sai dai in daure.
Ya yi laifi?
Eh?
Wanda ya buge shi ya faɗi ya yi laifi?
Eh, to ba laifi saboda wasa ce, shi ko gobe sai ya buge wani. Ai wasa ne.
To muguwar addu'an da kai masa fa.
Eh?
Da ka ce Allah ya mai sai menene abin fa sai
Wanda ya buge shi ya faɗi. A to, su jimre su yi haka nan, ni na riga na faɗi.
To.
Su jimre su yi da shi haka nan, amma dai na riga na faɗi haka.
To
in suna yi su, in ba su yi su rabu da shi ya samu lahiya.
Masha Allah.
Ni dai waƙa abba ba ni bari.
Ba ka bari.
A'a, ba ni bari. Ina nan ina ta yin ta. Ko ya mutu ina nan ina ta yi.
To amma
ko ya bari ina nan ina ta yi.
To amma ban ji daɗi ba da muka taɓa taken Shago ba mu kai kan inda kake cewa wai in yana biyar su kiɗinka.
Eh, ina halaka shi sai na sa shi inda ba shi towa. Yace sai dai mu rage kiɗin mu sassafta mai kada shi haukace baki ɗai.
Na'am, to duk ba mu kai nan ba a waƙan. Ashe mun bar waƙa da yawa.
To mun ɗan raga ta.
Don dai muna so mu ɗan taɓa ne, mu ɗan taɓa. Kuma ban tambaye ka tun yaushe ka fara kiɗa ba.
Eh, na daɗe ina kiɗi ran kai daɗe.
Ya yi kamar shekara nawa?
Ni yanzu na shekara kamar 40 ina yawon duniya, ko ina da ina, marabina da hitowa da gida ba.
Eh, shi kiɗin ka gaje shi ne?
Kiɗi? Na gade shi.
Na'am.
Me a sunana?
Ɗan Anace.
To Ɗan Anace. To Anacen. Shi ya ubana, shi an makaɗan garinmu.
Na?
Kuma shina nan da rai ne bai mutu ba.
A'a. Shi baya yin kiɗa.
Gare shi na amshi kiɗin, shi ne ka kiɗin 'yan dambe da.
Na'am.
Ni tashi ni ga wari ne sun aje, ni ce mai kai ko aje tsoho ni in canje ka.
Na'am.
Ai gare shi ne amshi kiɗin. Ni an yi a canji ne. Ni ci gaba da kiɗi, shi ko ni dakatar da shi gida. Shina nan Anace.
Ka yi shekara 40 ka ce kana Yawatawa kana kiɗi.
ina yawatawa ba. Ina kiɗin dambe. Saboda kwasan ni dai ya gane ni sai ya ce ma kiɗin 'yan dambe Ɗan Anace a taho.
Haka fa.
To amma babban kiɗi na sani abu sai ba. Ni kiɗi na gawurtacce wanda ya ji shi ya ce na ji makiɗi. To ni kiɗi na na noma a kiɗi gare In mutum na son ya ji shi tsintsa ta, to wanda ya ji kiɗi na na noma, to shi ya ji ni sosai.
Na noma. Ashe yanzu ka iya kiɗin noman?
Na ɗan taɓa shi.
Yanzu in muka ce kai mana kiɗin noma, wa za ka taɓa?
A to,
A cikin waɗanda ka yi ma waƙa, na san ka yi ma wani manomi.
Nan wurin ba.
Eh. To wanne?
An sani guda na yi.
To ita za ka yi mana yanzu ko?
Yanzu ga.
Eh, ta wane wa kai wa waƙar?
Sarkin noman ƙasarmu Garba na Godi.
Yawwa, Garba.
Garba na Godi.
Garba na Godi.
Alhaji Garba.
Alhaji Garba na Godi.
Eh.
To ai ya kamata a taɓa mana shi mu ji ko?
Ta.
Eh.
Na yi godiya, na gode manoma becin kudara. Na yamma taka Garba na Janu.
Mace hakin gona da haƙora.
A gaza mani Garba na Godi.
Yawa ruwa sun kai ga wuya na mai gida gona.
A gaida na Godi.
Ba na raba gona ya
Maza suna son Garba na Godi, mata suna son Garba na Godi, ko ni ina kamnaka na godi.
Ba ni bari lada ta wuce ni.
Ni wanga yaro ya ci gare na
Komi na kai sai na magana da
Rigima mai tada na kwanci, jiba mai wace mutane.
To a turu koi babu na shame mai gida gona.
Garba na Godi.
Mata jira noma da ya haya mai gida gona. Wanda da kama Garba na Godi.
In sun ja na motsa kiɗi na su dora ɓacin ba wani zaɓe arziki na kai mu waƙa ga
Ƙasa gaba ni dai ka kiɗi ba.
Kowar ji zahin na ci garo ko
A ta saka mai nashi kalangu.
Tun da kiɗi ba noma ne ba.
Ba ne a ce na tare manoma mai gida gona.
Yo gaba ka mama.
Mana jira noma da ya haya mai gida gona. Kandare alikama Garba na Godi mai gida gona.
Yo gaba ka mama.
Mana jira noma da ya haya mai gida gona.
To madalla dan ana ce yanzu mun ji taken Garba na Godi wanda ka ce shi ne sarkin noma ko?
Eh.
Sarkin noma ne, sarkin musulmi ya naɗa shi?
Ba sarkin musulmi ya naɗa shi.
A wani gari yake?
Ƙaramin sarkin noma ne na nan ne ƙauyen mu ƙasa tsakanin Gandi da Bakura, shine sarkin noma.
To.
Tsakanin Gandi da Bakura.
Na'am.
Shine duk sarkin noman su babba.
Shi ne sarkin noma.
Babban su.
Na'am. Misali ka ce yana da gare mani nawa?
Galma ta yi 10.
Ta yi 10.
Ta noma.
Ta noma.
Da shanu.
Da ainihin garman shanu.
Eh, garman shanu.
Amma bai fara da injin ba tukuna ko?
Bai fara ba.
To madalla. To da kake cewa wai in ana kai ma kana son sa baka barin lada ta wuce.
Ina so Ba ni barin lada ta wuce ni.
To.
To wanda adda suna Abubakar mu duk ai mu ziyara ta mu kai.
Na'am.
Saboda wanda adda suna Abubakar girma gare shi gare mu.
Saboda sunan sarkin musulmi.
Saboda suna iyi.
Na'am.
Girma a gare shi gare mu.
Wato ana jin duk wanda ya ziyarci mai suna mai wannan sunan Abubakar.
Suna lizami ne.
Na'am, kamar ya ziyarci sarki kenan.
In Allah so.
Wanda ya ziyarci sarki ko ya ziyarci shehu.
Insha Allah.
Wanda ya ziyarci shehu ko mujaddadi, lallai ya sami lada.
Allah Allah shi ba mu albarka waɗanda Allah ba.
Masha Allahu. To kamar da ka ce wai yana cin haki.
Yana cin hakin gona da haƙora. In babu kalme ya tsora kan kaɗa ta haka.
Wato in ya rasa fatanya ma ko garma.
In babu hartanya babu galma in an ka amshe mai.
Eh.
Ya rasa abin da za shi sai ya ɗora biya ta yana kan katsa da haƙora cikin gona.
To, masha Allahu. Amma irin waɗannan waƙoƙi, Ɗan Anace, yadda kakan bani mamaki. Yaya kakan yi ka wallafe su?
Da nika ina yin su?
Eh.
Gado ne. Haka muke.
Yanzu nan, kamar misali wannan waƙa da kai ma Garba na Godi.
To, ranka ya daɗe.
Kafin ka ƙirƙiro wannan waƙa wanda za ka yi masa, sai da ka shirya a gida ka gaya ma ainihin masu anshinka yadda za ka fara?
Sai dai da ni faɗa ma Anace.
To.
Za ni Kaduna in yi waƙa, amma ka ji sarkin noman da nika so in wa waƙa.
Eh, to, na ji, ba wannan ne tambaya ta ba.
To, ranka ya daɗe. Su waɗannan, waɗanga yara. Eh, to mun daɗe hanya muna yi kafin mu kawo nan. Sai mu zo mun tashi da mota mun kai ta daji, sai mu suna kiɗa kalangai muna yi sannu sannu har mun ka kawo na har ta za haka.
Na'am. Wato duk waƙa wacce take sabuwa, sai ka yi bita haka
Sai mun yi bitar ta da ni da yara na, kamar in nan ne an ga an ji shemu in ba kowa sai mu ɗauko mu yi ta yi taron mu.
Na'am.
Har ta yi.
Na san sai da haka. Wato nan yadda na ji kana waƙan sai na ji kaman karatu ne. Wata waƙan kaman yadda mai waƙa yakan shirya biyu biyu, wani uku uku, wani huɗu huɗu.
Eh, to ka san mai karatu shi sai an rubuta mai ko? Don ba mu rubutawa da ƙarhin cikin zuciyarmu muka ɗibatta.
Eh, sannan kuma ga daɗewa. An ce shekara 40, shekara 40 ta fi wasa. To, wato, daga nan idan misali kai kiɗa, na ga yanzu damina ce.
Damina ce, ranka ya daɗe.
Idan misali, in aka yi gayya kakan yi kiɗa ga misali?
Ko gobe.
To, kakan yi kiɗin gayya.
Ina taya wurin kiɗin gayya.
To, masha Allah.
Ina iya zuwa, an ba ni zuwa in sa yaran gayya.
To, wato, daga nan idan misali kai kiɗa, na ga yanzu damina ce.
Damina ce, ranka ya daɗe.
Idan misali, in aka yi gayya kakan yi kiɗa ga misali?
Ko gobe.
To, kakan yi kiɗin gayya.
Ina taya wurin kiɗin gayya.
To, masha Allah.
Ina iya zuwa, an ba ni zuwa in sa yaran ga su ta yi.
Yanzu bana an yi gayya?
Ba su fara ba takwan.
Ba a fara ba.
Yanzu sai mun koma.
Yanzu gonan wane ne ake niyan yin gayya wanda kake da labari?
Wato, in dai wani bi suna zuwa kamar hillani na daji waɗanda ba su isa sassariya, ana sassarce musu gonaki.
To, madalla.
To, kuma in sun tashi 'yan wasassu ta gari, Sai su roƙi wani babban su, su ce, "Wani ka ba mu gonan ka mu yi wasa."
akan ɗan taɓa. To, madalla.
Sai ya ba da gona ne a yi wasa.
To, madalla, na ji yanda ake yi yanzu. Mun gode ƙwarai da gaske.